Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na Daga Littattafan Tarihi daga nan tashar tarihi.ng. A yau za mu kawo muku karatun littafin Tafiya Mabuɗin Ilimi na Alhaji Abubakar Imam tare da Maude Rabi'u Gwadabi.
Babi na 11, Faɗi Sanka, tarbiyyar yara. Ran Lahadi da maraice duk kallon London sai ga ya koma unguwarmu. A bayan masaukinmu akwai wani ƙaton fili wanda ake kira Hyde Park. In ka shiga cikinsa sai ka manta ma birnin London kake, sai ka yi tsammani a wani daji kake, ga itatuwa har ga ‘'yan tafukka an yi don ‘yan yara su riƙa zuwa suna wasa da ruwa. Abin da ya rage filin guda ne da ban ga an saki ‘yan namun daji a ciki ba, wato irin su kurege da su zomo. Wannan fili na Hyde Park kewayensa mil 3 ne da kwata. Dubi filin su kuwa, ka ga duk faɗin nan nasa? Kewaya shi mil guda ne kawai. To wannan fili na Hyde Park shine filin Faɗi Sanka. Kowane maraicin Lahadi sai a taru ko ina ga mumbari an kakkafa na katako. In kana da wata magana wadda ke cinka a ciki sai ka hau mumbarin nan ka yi ta amaye ta, ka faɗa abin da ka ga dama, ka yi wa Churchill baƙar magana, ka yi wa waziransa na hannun dama, ka yi wa sarakunan majalisa, ka yi wa sarakan yaƙi, ka yi wa limamai, ka yi wa su ma'aji da su wakilai da dai duk wanda ka ga dama, amma ban da sarki. Wargi wuri yake yi, kul mutum ya kuskura ya suɓul da baka, ya yi wani mugun zance game da fada, to wannan shekara a yi hawan Kirsimeti ba da shi ba. Kullum ran Lahadi wurin yawon mu kenan, mu je mu yi ta jin turayen Ingila. Wani mutumin ƙasar Hindu ya ce mutanen ƙasar Hindu sun ce suna son tutar kansu, maimakon Ingilishi su ba su tuta sai suka ba su Janar Wavell, wai ya je ya zauna kamar halifa a can. To ai su tuta suka ce suna so ba halifa ba. Wani kuma ya ce na mutanen Hindu ku yi waje da Wavell daga kan gado, mu Gandhi muke so. Can a wani mumbari kuma sai na ji wani na cewa an ce jama'a su yi hankali da abinci, ba a sayan komai sai da takardar izini, amma duk da haka ga Churchill shi sai kiba yake karawa, ko ina shi yake samun takardun izinin sayan abinci da yawa haka oho. Ya kuma sake cewa an ce ba a sayan tufafi sai da takardar izini, to jiya ina yawo sai na gamu da matar Janar Wavell tana ta shiga kantina tana ta saye-saye, ta cika mota fil da kaya, ko ina ita ma wai ta samu takardun izini. Muka juya wani mumbarin muka ji wani ya ce kai wannan ƙasa ta muna da kome amma ba mu da dabarun zaman duniya. Dubi mu muna fafutukar neman abinci, ga waɗansu can wai su tajirai da jakunkuna dubu bisa dubu an gina musu rami a banki sun kai sun binne. Wani kuma ya ce ni ban san lissafe-lissafen banza wanda ma'aji yake yi ba, sai ya wani zane-zanen wofi a ofis ya fito ya ce wai ƙasa ta ƙaru da arzikin jaka dubu kaza. Wani irin arziki kenan? Ana cewa ƙasa na ƙaruwa da arziki, mu ko mutanenta muna ƙara tsiya, ina arzikin da muka ƙaru da shi in ba maganar ban haushi ba? Amma tun da fashi ma'aji yana samun albashinsa cif, ya rasa cewa ƙasa na ƙara arziki. Haka ake yi lakan maraicen Lahadi. Ka je ka yi dariya har cikin ka yi ciwo. Hakika a Ingila inda kai ya waye wanda abin dariya ne, amma a nan ƙasar Nijeriya ta Arewa inda yanzu ne mutane suka fara buɗe ido, ina shakka in aka irin wannan fili kila zai rushe mana gini. Cikin mu mu rasa makaho mu rasa mai ido, mu tare mu yi ta gaba da juna, sauran duniya kuwa na ta ci gaba. To, kun dai ji abin da ake a wannan fili na Hyde Park da maraici. Da safe kuwa filin nan sai ya koma filin wasan yara. Ran Lahadi da safe ina yawo ciki ina shan iska ni kadai, sai na kawo bakin wani tafki da aka yi na iske 'yan yara kamar 30 suna wasa a wurin. Tun daga mai shekara 2 har zuwa kamar mai shekara 5, kowanne da irin kayansa na wasa. Waɗansu da 'yan basukurori, waɗansu da 'yan motoci na wasa, waɗansu da 'yan jiragen sama na takarda suna jefawa sama, waɗansu da 'yan jiragen ruwa na wasa suna ba su wani suna jefa su cikin ruwan. Dama kuwa tarbiyyar hali tana cikin fannonin da nake sha'awa in sani. Saboda haka sai na share wuri, na zauna kusa da wata mace mai rono. Domin kuwa yaran ba su kaɗai suke ba, tare da masu renansu suke. Abin da ya bani sha'awa shine irin kula wadda na gani ga masu renon nan. Kowace tambaya ta wauta wadda yaro ya yi sai a bashi amsa mai kyau, ba za a kore shi ba ko a kwaɓe shi. Ina zaune sai wani yaro ya dube ni ya ce wannan baƙin mutum ne ko? Sai mai renon ta dukar da kai ta ce i, baƙin mutum ne masoyinka. Sai muka gama ido ɗaya ta ne murmushi. Wani ya je ga wata ya ce wannan ruwa ne ko? Ta ce i, ruwa ne aka tara muku don ku yi wasa.
Wani ya ce, "Wannan mota tawa ce ko?" Mai renon ta ce, "A'a, wannan ta waccan yarinya ce, kai ba ka da mota sai jirgin ruwa, gashi." A ran nan na fara ganewa lalle irin hanyar mu ta reno ba daidai take da ta Turawa ba. Saboda sha'awa da Ladi ta sake zuwa sai na koma don in ƙari da wannan ilimi na tarbiyyar yara. Sa'ad da muna dawowa a cikin jirgi sai na tambayi wani aboki na Mr. Lloyd Williams, na ce ko suna da littattafai na tarbiyyar yara don aika a sawo mini? Kana sha'awar fannin tarbiyyar yara ne? Na ce ƙwarai. Ya ce to ai abokiyar wasanmu Miss Clafton ta taɓa yin malanta a wata makarantar yara, bari in gaya mata in ta samu dama ta yi maka lacca akan wannan fanni. Na ce to, da gaya mata kuwa sai ta karɓa da murna. Ran nan da dare ta zo ta jani, muka koma gefe guda ta yi ta mani bayani, ta fahimtar da ni cewa su Turawa ba su ƙosa da tambayoyin yara, ba su kuwa ba su amsa sai ta gaskiya. Na ce, ai mu da yaro ya fara tambaye-tambaye sai a kwaɓe shi, kai, rufe mana baki ka fiye surutu, ko wai dan a huta da shi sai a ba shi amsa da ba ta gaskiya ba, ko in ya fiye surutu a ɗan mangare shi. Ta ce, ai mu abin da ake ƙoƙari shine a daina ma bugun yaro ɗungum ko a makarantu. Komai yaro ya yi, a yi ƙoƙari a nuna masa kuskurensa da bayani ba da sanda ba. Ta ce biyayya da ladabi a baɗini suke ba a zahiri ba, saboda haka sai a yi ƙoƙari a dasa su a zuciyar yaro ba a tilasta masa ya riƙa yin ladabin ganin ido ba. Hakika ni dai na yarda da zancen malama ta Miss Clafton, domin ni gani na Turawa sun fi mu ladabi. Mu galibin musulmi na nan Nijeriya ta Arewa abin da muka riƙe shi ne tuɓe takalma da durƙusa, Kirista ko cire hula. Muna tsammani su ne ladabi, ashe ba su ne ladabi ba. Ladabi na sosai yana cikin zuciya. Su durƙusawa, su cire takalma, su cire hula, ladabi ne kurum na al'ada, amma ba na shari'a ba. Abin da ake nufi da ladabi na sosai, Turawa sun fi mu shi, sun kuwa fi mu saninsa. Yanzu mu nan, in kana so na bayan ka su ga girmanka, sai ka bar wasa da su, ka riƙa kinnewa. Amma in ka sakan musu jiki, sai su mai da kai sakarai, kowa ya zo ya taka ka. To Turawa su ba haka suke ba. Su sai ku yi wasa da na gaba, ku ci tare, ku sha tare, ku yi rawa tare, ku yi waƙa tare, amma duk waɗannan ba su sawa kai na baya ka rena na gaba, ko na gaba ya wulaƙanta na baya. Ko ina aka juya, kowanne tafe yake, yana kiwon zuciyar ɗan uwa. Wasa da dariya duk ba su rage wa na gaba girmansa ga na baya. Wannan irin tarbiyya ta bani mamaki, har ma inda za ka tambaye ni, ka ce Imam, wani abu ne wanda ya fi baka mamaki a birnin London? Da sai in ce maka halin Turawa a gida. Sauran abubuwan da na gani duk dama na riga na karanta labaransu a littattafai. Amma Turawa, na ga halinsu a gida ya fi halinsu a nan ƙasar kyau ƙwarai da gaske. Ko me yasa haka? Oho, na tambayi wani bature, ya ce wai nan zafi ke musu yawa, shi ke ruɗa su, kana kuma ga tsananin aiki. In kana son ka ga ‘yan uwa sosai, sai ka gamu da Turawan da suka zauna ƙasarku. Da na tafi Ingila, tsammani nake ba ni da ɗan uwa, amma da na fara gamuwa da Turawan da suka taɓa yin aiki a nan Nijeriya ta Arewa, sai na ga ashe tsakiyar ‘yan uwa nake. Sai wannan ya zo ya gaishe ni a yau, gobe kuma wannan ya zo. Da muna ganin kamar in Turawa sun yi aiki nan tudu, sun koma gida su huta, sun manta da mu kenan, ashe ba haka ba ne. Kunnuwansu da idandunansu da bakunansu duk suna wurin ƙasashen nan da suka yi aiki a ciki. Ba abin da Bature ke guri sai ya shuka wani abin alheri a ƙasa, kana ya rabu da ƙasar ya ji labarin alherin nan da ya shuka yana nan yana ta ‘ya'ya. Ta haka sai ya ji ransa ya kwanta, ya ga ashe bai yi zuwan banza ba duniya, ya shuka wata nagarta wadda ta taimaki ‘yan adam. Yanzu haka in kana so ka ji faɗan su gwamna Ligga da su ɗan Hausa, sai ka taɓa Nijeriya ta Arewa. Na sami labarin kusan zuwan mu wani baƙin mutum na wajen Amerika wai shi Constantine ya zo birnin London, ya nemi hayar ɗaki a wani gidan haya aka hana shi. Da fasu gwamna Ligga suka ji labari sai ya hawo ya zo har majalisa ya yi ta faɗa yana gumza. Sarakunan majalisa duk sai suka shiga ban haƙuri. Ka ga fa mutanen wajen Amerika ne aka taɓa suka ruɗe haka don yana baƙar fata. To ina ga da mutumin Najeriya aka taɓa gwamna Ligga ‘ya'yansa na kansa. Ran wata Lahadi da na tashi sai ga Mr. Cole da Olive Johnson, wata budurwa ce ‘yar Saliyo tana koyon aikin likitiya. Suka ce in tashi mu je yawo zoo, wato gidan da ake tara namun daji. Muka tafi. Shi ko wani ƙaton gida ne girmansa eka 4. In ka shiga sai ka iske an raba shi unguwa-unguwa, kowace unguwa da irin namun dajin da ke ciki.
An ce akan samu namun daji fiye da 3,000 a wurin. Kai, kusan ba dabbar da babu a wurin, na gida da na daji, na ruwa da na tudu, mai tashi da mai tafiya, mai kwai da mai haihuwa. Ranan na ga abu, ga damisai cikin ɗaki, an sa waya an tsare su, ga zakoki, ga kuraye, ga kanki, ga gwanki, ga raƙumin dawa, ga su ɓaka ne, ga su raƙumin gida, har da su jaki. A wajen tsuntsaye kuma ga su maiki, ga aku masu launi iri-iri, har da su unguli na iske ta baza fuka-fukai cikin shingen waya tana shanya. Muka juya wajen macizai muka iske ga su kasa, ga su mesa, ga su kububuwa, ga su biyan ruwa, ga su gajera, ga menene, ga menene, su dai dabbobin nan iyakar mutum ya faɗi sunayen irin waɗanda ya sani kawai. Amma duk cikin gidan ba giwa. Na tambayi Olive Johnson na ce ta nuna mini unguwar giwaye, sai aka ce wai an kwashe su daga nan a 1940 sa'ad da Jamus suka yi haukan kai hari Ingila, an ɓoye su don kar bom ya faɗa musu. Wai ashe manyan namun daji irin su giwa ba su da yawa a duniya, in ba a lura da su ba za su ƙare. Ashe ma wai shi yasa ake hana harbin su ko a nan ƙasar. Da muka ƙare kallo muka shigo motar mu zi sai gida. Bayan wannan yawo kuma Olu matar Mr. Solanke shugaban wasu, ran nan ta zo ta kwashe mu da ni da Mr. Azikiwe sai wani gidan kallo wai shi Madame Tussauds. A wannan gidan kusan kowane mashahurin mutum na Ingila, kai har na waɗansu ƙasashe yana nan an yi mutum mutuminsa da danƙo, da ka gan shi kuwa sai ka yi zato in ka ce masa barka da yamma zai ce maka ingwayya. Ga mutum mutumin sarakan Ingila da sarauniyoyinsu tun na zamanin da, ga na manyan limamai, ga na manyan mayaƙa, kai har dai da na manyan ‘yan fashi, kowanne kuwa da ɗan labarinsa a rubuce kusa da shi. Kowane mutum mutumi ka gani, in dai ka taɓa ganin mutumin ko ma hotonsa sai ka ce gawa ne tun ma ba karanta sunan ba. Hakika Turawa dai mutane ne na duniya, kowa ba abin da yake so sai ya mutu ya bar sunansa. Mun sami labari wai irin aikin na yin mutum mutumi da danƙo tun cikin 1802 wata mace wai ta Madame Tussauds ta kawo shi Ingila, ita kuwa wai mutuniyar ƙasar Switzerland ce, nan gabas da Faransi. In mutum ya ƙare kallo kuma ga ɗakin wasa da kwabbai, in ka shiga sai ka ga ɗan wani rami daidai shigar kwabo, sai a rubuta a bakin ramin, jefa kwabanka nan ka ga mamaki. Ka san ɗan adam da son ganin abin mamaki sai ka jefa. Kana jefa sai ka ga ko ɗan wani tsuntsu na ƙarfe ya fito yana maka kuka ko ka ga wani abu. Haka dai wurin cin kwabbai ga su nan ba iyaka. A ran nan ni ban san iyakar kwabban da Oli ta kashe ba domin mu. Ko ina aka ce a jefa kwabo a yi kallo sai ta jefa don mu gani. Muna zuwa wani mashin sai na ga an rubuta jefa kwabanka cikin ramin nan a yi maka duba. Sai na ɗauko kwabo na jefa, sai ga ‘yar takarda kamar tikiti ta fito cike da rubutu. Na karanta, na ga an ce zanen tafin hannunka ya nuna kai mutum ne mai son shagalin duniya, shi yasa kullum mafarkanka in ka yi sai ka ji su masu ban mamaki. Akwai wani babban alheri yana nan yana jiran ka, za ka gamu da shi cikin zamanka na duniya, wani baƙo zai kawo maka wani albishir, amma da farko in ka ji albishirin ba za ka yi zato muhimmi ba ne sai daga baya, to yi shiri ka tari wannan babban alheri wanda ke shirin zuwa gare ka. Amma dai har yanzu akwai sauran labari naka muhimmi kuwa, ƙara jefa wani kwabo ka ji. Sai na fashe da dariya, na ce wannan da na ji ya isa, dabara dai iri-iri malam ga su nan na cin kuɗi. A, ba na mantawa, ran da za mu je wannan kallo sai na sanya riguna masu kauri don ana ɗari. Amma kafin mu da sai na ji zufa ta rufe ni kamar in cire tufafin nan in yar. Dama haka Ingila take, da safe ba ka sanin irin maraicen da za a yi, komai sanyi komai zafi, da maraice kuma ba ka sanin irin safiyar da za a yi. Tamat, waɗannan su ne abubuwa waɗanda na yi niyya in rubuta muku cikin wannan ɗan littafi na zamana a Ingila. Yanzu kuma sai mu nufo gida. Babi na 12, ga mu nan zuwa Afirka ta Yamma. To, da maganar taro ta ƙare, sai aka ce mu shirya gata za mu tashi. Waɗansu daga cikinmu suka ce su sun gaji wajen yawace-yawace, suna so su ƙara kwanaki su huta sa'an nan su tashi. Aka ce to, batun liyafa dai ta ƙare, wanda zai tsaya sai ya ci da kansa ya sha da kansa, ya biya kuɗin hayar gidansa da kansa, ya dai lura da kansa da kansa, sai ran da aka samu jirgi in zai dawo a biya masa komai na tafowa yadda aka kawo shi. Da Mr. Thomas na Nigeria, da Mr. Taki, da Mr. Ofe na Gwalkwas, da ni muka ce za mu dawo. Sauran mutum huɗu suka ce su za su dakata. Ran Alhamis 26 ga watan 8 1943. Sauran da muka bari suka kwashe kayansu suka bar wannan gidan, suka samu waɗansu gidaje masu sauƙin al'amari. Mu kuwa muka yi bankwana da masu gidan, muka shigo motoci sai tasha. Muka iske tasha ta cika maƙil da 'yan rakiyarmu. Ga dai Mr. O'Brien, ɗaya daga cikin manyan majalisar British Council, shi ne wanda aka sa al'amarinmu duka a hannunsa. Ga su Mr. Bashiri, waɗanda muka zama kamar 'yan uwa da su saboda daɗewanmu tare da su. Da zuwa muka shige jirgi first class muka kame, muna shirin baza kaya, in duba haka daga waje sai na ga an rubuta wagunan mata, sai na ce ab, ai mun yi kuskure, sai muka tashi aka sake mana wani wuri, da shiga kuma na ga an rubuta banda shan sigari. A raina na ce can ga su gada sun ya ji kiɗan farauta, amma ni abin da na gani first class namu na nan ƙasar ya fi na Ingila yalwa da kyau. Suna su ba wurin kwanciya sai dai ka yi gyangyaɗi a zaune. Jirgi ya tashi, ga mu nan muna tafe muna kallon gonaki har muka kai tashar Liverpool a bakin teku. Muka kwana a nan, daga nan na so in bugo waya Nijeriya in gaya wa na Malam Bello mun taso, amma saboda dokar yaƙi na san ba za a yarda ba. Saboda haka sai na yi dabara da zan bugo wayar, maimakon in ce mun taso sai na ce fara addu'a Imam. Da gari ya waye aka kwashe mu sai tashar jirgin ruwa, aka ba mu tikiti aka gama, kuɗin dawowa kuma na mutum guda fan 83 first class. Muna nufa kusa da jirgi sai na ga kamar jirgin da muka zo cikinsa ne, ashe kuwa shi ne. Turawan da ke aiki ciki waɗanda muka saba su boyi su kuku su mai kanti su gadi duk sai suka yi mana maraba sun ga ‘yan uwa, sai na ji kamar wanda ya je tafiya ya dawo gida. Aka sake mayar da mu unguwarmu ta da, ka san jirgin ruwa kamar rarrabe yake unguwa unguwa yadda na ƙasa yake rarrabe wagunu wagunu. Shi kenan da gari ya waye aka janye sarƙar ɗaurin jirgi, muka yi sallama da Ingila, muka fuskanto Afirka ta yamma. Sai na ji an ce wai a wannan tafiya ba za a tsaya ko ina ba sai tashar Takoradi a nan Gwalkwas. Muka tsinduma cikin ruwa kwana da kwanaki, tafiya dai muke kurin mu fasinja, ba mu san jihar da aka sa gaba ba, ba mu ma kusantar gaɓa, balle mu san ko ina muke, sai dai in an ga launin ruwa ya juya, ka ji waɗanda suka taɓa wucewa kowa na zaɓi faɗi. Wani ya ce wannan irin launin ruwan kusa da Gibraltar ne, wani ko ya ce a'a launin ruwan gaɓar ƙasar Spain ne. Saboda ruɗewar jiha haka, sanin ƙibla ya yi ta bani wuya, ko yaushe sai tambaya. A ganina, duk musulmi wanda zai shiga jirgin ruwa ya kamata ya sayi wani irin agogo-agogo mai nuna ƙibla wanda ake kira compass. Bayan mun yi kwana 7 muna tafiya sai watan azumi ya tsaya. Na kirfa yadda zan yi azumi na ga ba dama. Kuku dai ba zai tashi da asuba ya abinci don ni ba, kuma da ƙarfe 6:30 muke cin abincin dare, rana kata, ba za a yi mini nawa daban ba don buɗe baki. Kuma ga mu tsakiyar haɗari, ba mu san abin da zai auku gare mu ba. Sai na ce kai, tunda dai sarki Allah ya sauwaƙe mana azumi cikin tafiya, bai kamata in kallafa kaina abin da ba a kallafa mini ba, in na je gida na rama. Gashi ma har annabi ya ce, fiyayyen al'umma ta su ne waɗanda in suna tafiya suke shan azumi kuma suke ƙasarin sallah. Azumi cikin tafiya ba shine alamar tsananin ibada ba. Saboda wannan hadisi na annabi sai na shiga shan azumi, sai daga Ikko na fara na yi 5 aka yi sallah, daga baya cikin watan Disamba da Janairu lokacin ɗari na rama 25. Wannan tafiya da muka yi wajen dawowa ta fi wadda muka yi wurin zuwa daɗi ƙwarai a gare ni. Dalili kuwa Turawa waɗanda muka je da su daga nan Afirka galibi na ga ba su da son mutane. Amma da za mu dawo na yi sa'a, muka zo tare da Turawa huɗu na British Council waɗanda ba su taɓa zuwa Afirka ba. Da dai ‘yan mata biyu, Miss Clafton da Miss Martin, kana ga maza biyu da FN Lloyd Williams da Roy McGregor. Su huɗun nan da ni mu biyar kenan. Muka zama kamar abokai, kana ga Miss Dobbs, malamar makarantar ‘yan mata ta Kano, ta ɗauke ni kamar ƙananta, ba ta son abin da ya taɓa ni. Kullum ko ina ɗaki, in su Miss Clafton suka duba ba su ganni ba, sai su bi ni su jawo ni, mu fito ko mu miƙa ƙafa kewayen jirgi, ko mu je su koya mini wani abu, ko mu je mu riƙa wasan da suka koya mini na chess ko na drafts, ko kuma mu yi wasan turanci, ko kuma mu yi kabut, wasan nan na takardu irin wanda ni kuma na koya musu. Kana kuma ga Mr. Gibson, wani dattijo daga babban ofishin labarai na Ingila, yana ƙara koya mini wasan chess don in ji daɗin karo da su Lloyd Williams. Hasali dai, waɗanda muka da su duk ba wanda zan yi wa mummunan rahoto. Inda muka yi ƙungiyarmu da su Miss Clafton ba mu son kowa ya dame mu, saboda su har nakan manta ashe fa cikin haɗari muke.
Haka dai muka tabo muna wasa muna taɗi, inda kuma abin ya ƙara raha shine a wurin dawo wannan ko da rana ɗaya jiragen saman Jamus ba su hau mana ba. Abin da suka fi damuwar mu da bi sai sammarin, kana cikin barci sai ka ji zindum, zindum, zindum daga can nesa, dogara mu jiragen yaƙi suna faɗa da su. Amma duk da haka su ba su da tada hankali kamar jiragen sama, domin ko su mutuwa ce wadda baka san tana tafi ba, amma jirgin sama ga mutuwa, bom, kana kallo zai faɗa maka, ba wurin gudu, ba wurin gociya, ina ka ga wasa a nan? Ai dama Hausawa kan ce, rashin sanin ranar mutuwa shi ya fi komai daɗi a duniya. Akwai kuma wani abin sha'awa, kaga jiragen ruwa na yaƙi sun shaya dagar faɗa da sammarin a cikin duhun dare, ba dai mai ganin wani, saboda haka sai a yi ta harba waɗansu irin fitilu sama suna haskaka fagen don a ga inda mugun ya yi kwanto a ji daɗin kai masa duka. Yaƙi da irin fitilun nan ya fi komai raha, tun ba in jirgin ku yana tsakiya ne ba kusa da fagen yaƙin ba. Na tuna muna cikin tafiya, ran nan mun taru muna sauraron wayar iskan mu ta jirgi, sai muka ji daga Ingila ana cewa an nutsar da sammarin bakwai na Jamus a Bay of Biscay. A sa'an nan kuwa muna tsakiyar wurin, a raina sai ni hamdala na ce wai da ba a nutsar da waɗannan ba ina za mu bi mu kai labari. Duk fa tafiyan nan da ake yi mu fasinja ba kwance muke ba kurum. A'a, tafa muke muna gadi bi da bi, sai fasinja ya hau can bisa jirgi ya tsaya yana wawware ido. In ya ga wani motsi na teku wanda bai yarda da shi ba, sai ya busa usur ya nuna gana sojan jirgin ruwa don su haƙe bindigoginsu wurin da ya ga motsin. Jirgi kamar 68 muka dawo da su, amma kowannensu haka ake gadinsa. Ran nan abokina Mr. Roy McGregor yana gadi a bisa, sai ya ga ruwa na ɓulla sama yana komawa, yana yin sama yana komawa. Gashi kuwa motsin ya nufo wajen jirginmu, sai McGregor ya ɗauki usur firrit, firrit, firrit. Gana ya zaburo, ya nuna masa ɓullar, sai Gana ya bushe da dariya, ya ce, ai wani irin kifi ne, whale, shi ke numfashi. Malam, ka ji numfashin kifi ba? An ce a cikin halittar Allah, wadda ‘yan Adam suka sani duk, da ta ruwa da ta dudu, ba halitta mai girma irinsa. Wani whale tsawonsa yakan yi kusan yadi 30. A yanzu Turawa har fataucinsa suke yi musamman saboda ƙashinsa da kuma kitsensa. Mun ji labari wani whale da aka taɓa kamawa yawan kitsen da aka samu a cikinsa tan 10. Wato da za a yi salka mai girma kamar rigiza, a yi ta ɗora man ciki ana ɗinkewa, da sai an yi salka 120 kana a kwashe kitsen kifi guda. Matsakaici fa kenan nake baka labari, ba irin bajimin ba. Amma ko da na kira whale kifi, ba kifi ne na sosai ba, dan har yana da mama kamar ayu, amma wurin zamansa teku ya fi ƙarfin kogi. Muna nan muna yi tafiya ta fara wari, wayi gari ran 8 ga watan 9 1943, sai muka ga kyaftin ya sa an rubuta mana cewa Italiyawa sun bi, Mussolini ya yi murabus. Nan da nan muka shiga yi wa juna sharhi, sabon labari ya samu, jirgi duk ya ruɗe, muka yi ta haja haja ya mu ya mu kamar ana biki. A ran nan ko nishaɗi kuku ya yi da la'asar, kawai mun taru wajen shan ti, sai dai kowa ya kai kwab baki ya kurɓa, sai ya furzar ya ce, a'a, ashe kuku ne ya ruɗe ya dafa mana ti da ruwan teku, muka yi taiwa juna dariya. Ran nan dai ba a sha ti ba, ka san fa ruwan teku kamar gishiri yake, baya shawuwa. Na ce wani boyi, haladai sukar ne ya ƙare wa babban boyi, shi yasa ce a dafa mana ti da ruwan teku don a ƙetare wannan rana. Boyi ya ce ban gagare ka ba, muka fashe da dariya. Ran nan da hantsi, bayan mun yi kamar mako 3 muna tafiya tsakiyar teku, ruwa gaba ruwa baya, sai muka ji kwamanda na ba da wata irin oda. A sa'an nan ba mu san ko daura da ina muke ba, abin da kan sa kawai mu san mun yi kusa da ƙasa sai in mun ga fara ko ku wani irin tsuntsu da ake ce masa seagull. In wani ya ga fara ko tsuntsun nan sai ya ruga ya kira ‘yan uwa a yi ta dubansa kamar watan sallah ya tsaya. To, ba mu da abin kallo, saboda haka komai abin kallo ne. Abin dariya sai ka ji kwamanda na ba da irin odarsa, ba shi magana irin ta mutane, shi baya ba da oda da turanci, baya bayarwa da larabci, baya bayarwa da harshe na ‘yan adam, sai kawai ya riƙa cewa na abu ZZ, KK, RR, MM, wai dan dai kada kowa ya ji abin da yake faɗa sai kyaftin da kyaftin na kowane jirgi, wato irin harshen su kenan na asiri. Na ce dama ya saki jikinsa su Imam ba su Na ce dama ya saki jikinsa su Imam ba su ce suna son ji ba. Bayan wannan ZZ ɗin maraice na yi aka yi haka aka yi haka aka yi haka, sai muka ga an sake samfarin tafiya kamar yadda aka yi a wurin zuwa. Ran Litinin sai muka ji kar kar kar, Direba na jan birki. Mu duba haka, sai muka gwanin ya iso da mu Takoradi, babbar tashar ƙasar Gwalkwas. A nan muka yi sallama da Lloyd Williams da McGregor da Mr. Taki da Mr. Ofe na Ankara, su kuma suka sauka. Ran 21 ga watan 9 1943, mu sauran fasinja aka ba mu pass, aka ce an yarda duk fasinja mai son zuwa yawo ya tafi. Muka tashi da su Miss Clapton muka je wanka a tashar Takoradi. Ina yawo sai ga wani Bahaushe ɗan John Hall, ana ce masa Zakari. Muka gaisa, na gaya masa ko ni wane ne, na kuma roƙe shi, na ce ya gaya wa Hassan, ɗan sarkin Hausawan Sekondi, cewa gobe in Allah ya kai mu ina zuwa don in gaisa da jama'ar mu duka ta Nijeriya ta Arewa waɗanda kenan. To daga tashar Takoradi zuwa Sekondi a mota minti 15 ne. A jirgi kuwa za a kewaya ne a yi mil 9.5, wai ana kaiwa cikin rabin sa'a. Ina fitowa washe gari sai ga jirgi zai tashi, sai na ce ab, dan tsaya jiran mota, ai gara in bi ta jirgi. Sai na kama na hau, ba ni da tikiti, don ba ni da damar in tsaya karɓa jirgi zai tashi. Na shiga, mai karɓar tikiti ya zo, tiket tiket, ya tsaya kaina ya ce da turanci fa, "Alhaji, ina takarda?" Na ce ni na makara ban samu karɓa ba. Ya ce to, ya ce ni tare kwabo na biya ko na biya kuɗin tikiti na. Muka miƙa kaca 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 har tashar da ake kira Takora da Jamsin. Na sauka, aka ce mini in dakata, jirgin Sekondi ya zo. Wannan jirgi ya wuce sai ga wani, na kama na hau na harɗe. Can mun yi kamar mil 6 muna tafiya, sai wani mutum ya zo ya tsaya ce, "Alhaji, ashe ba Sekondi na ji ka ce za ka ba?" Na ce i. Ya ce ai nan kuma shi ka nufa. Na gyara zama na ce iye, ya ce i. Na ce subhanallahi. Ba mota daga nan zuwa Sekondi ko Takoradi? Ya ce babu. Na ce ba sukur ko na wane ne? Ya ce babu. Na ce ina iya komawa a ƙasa? Ya ce mil 9 ne dai daga wannan tashar da za mu ta Angu komawa Takoradi Jamsin. Na sun koyar da kai na kasa magana, sai can na ji ya ce, "O, Allah ya maka arziki. Na tuna yau akwai wani jirgi wanda zai fito Kumashi, za mu gamu da shi a wannan tasha ta Ango. In mun isa sai ka sauka ka koma cikinsa, kana da kuɗin biyan tara?" Na ce ko ta fan nawa ce. Ya ce to, ni kuwa a sa'an nan sile 16 kawai ke aljihuna. Muna isowa tashar Angu, sai ga jirgin Kumashi ya kawo, na sauka da gudu na koma cikinsa, jikina na ɓari, jirgi ya ja sai ga kawo tiket tiket, na nuna masa tawa wadda aka bani da aka ci ni tara, ya ce a'a, me ya kawo ka nan? Kai da aka baka takardar Sekondi. Na ce kaji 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 yadda aka yi, ya bushe da dariya, ya ce zauna abinka Alhaji, karka biya kome, da ganin fuskar ka na san ba mutumin banza ba ne. Sai na ce na ƙara kinnewa, wani an ce mini na kirki, na jawo tasbaha da rana tsaka, kwas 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 na fara ja, ko me nake faɗa? Oho, wai ni dabara ta dai a ƙara yadda ni na kirki ne. A sa'an nan kuwa duk sai gaba na ke faɗuwa ɗar ɗar ɗar. Ni ba kaina ma nake ji ba, abokaina nake jin tausayi, na san in suka ga jirgi ya tashi ban zo ba za su ruɗe. Da muka koma Takwara da Jamsin, sai muka wuce zuwa Sekondi. Ashe dama wannan jirgi shi ake so in jira ba wancan ba. Muna tafi ina ta tambaya ƙarfe nawa yanzu, na sauka Sekondi da ƙarfe 11, saura sa'a 3 kenan jirgin mu ya tashi a yadda kyaftin ya faɗa. Na tsaya fa na yi shawara ko daga nan tashar jirgin ƙasa in shigo mota in dawo Takoradi ko kuwa in shiga gari in ga Hausawa tukun, don kila suna can suna jira na, sai dai ne kasada na nufi gari. Ga ni nan ban san hanyar unguwar Hausawa ba, sai ga wani Bahaushe, na ce ya nuna mini gidan sarkin Hausawa, sai na ga ya fara kawo mini ‘'yan kusurwoyi. Jiranen da daga kasuwa, ina so in ga wane ne, wane ne, wane ne. Sai na sa hannu aljihu na zuba masa sile 2 a hannu, na ce gashi ka sayi goro, nuna min gidan sarkin Hausawa. Sai ya zuba ƙasa yana godiya. Da ya miƙe sai ya tafiya, da yana ɗingishi sai na ga ya take. Muka isa, na je na ce ina Zakari, aka ce bashi nan. Ina Hassan, aka ce bashi nan. Sai na ce wa abokin tafiya ta shi ya shiga ya mini iso ga sarkin Hausawa, ya shiga. Ni kuma aka ce in shigo, muka gaisa. Na ce ni ne imam da na aiko a gaya maka ina zuwa jiya. Ya ce wane imam? Na ce mai gaskiya ta fi kwabo. Ya ce ai ni ba a bani labarin kana zuwa ba, daga ina? Na ce daga Ingila. Ya ce Ingila? Na ce i. Ingila dai Ingila? Na ce i. Sai magatakardarsa ya ce ai kuwa ka manta ne, can kwanaki ina karanta maka labari Turawa sun kai shi Ingila. Sai sarkin Hausa ya ce ab, shi ne? Magatakarda ya ce shi ne mana. Sai na ga sarkin Hausa ya ce a kira malam wane da malam wane da wane da wane za a zauna taɗi. Sai na ce ai na zo ganin ku ne kawai, ba sauka zan yi ba, ina ko gudu kada in makara ga jirgi, ka san ba a gaya mana lokacin tashinsa.
Ya ce, to ina labarin Ingila? Na ce lafiya lau, na barku lafiya. Muka yi sallama na fito sai kasuwa tashar mota. Na shiga aka buga wuta muka kama hanyar Takoradi. Muna tafe sai na ga direba ya ja birki ya ƙara fasinja. A gaba kuma ya tsaya, can kuma ya tsaya, ya kuma tsaya. Na dubi rana, na ga ta yi sama, ga wurin duk ba mai agogo, balle in san ko ƙarfe nawa. Sai na ce masa, dan Allah direba, kar ka sake tsayawa. Ya ce, a'a, wani irin mutum ne wannan, ba fasinja nake ɗauka ba? Ya ce, na sani, to lissafta kuɗin fasinjan da za ka iya ɗauka nan gaba duk zan biya. Sauran fasinja suka bushe da dariya, haushi ya kama ni, ni ban gana yi maganar dariya ba. Jim sai ga mararraba Takoradi, direba ya ja birki, ya ce masu zuwa tashar Takoradi su sauka. Ni ban motsa ba, sai dube ne ya ce nan za ka sauka Alhaji. Na ce ai bakin ruwa nake so ka kai ni, zan biya ka ko nawa ne. Ya ce ai ba mai zuwa can sai da fas. Na ce subhanallahi. Na sauka, ka ganni a guje, a guje, a guje, sai ka ce mara gaskiya, domin daga nan zuwa bakin teku wajen jirgin ruwanmu ya yi mil 1.5. ‘Yan sanda masu tsare hanya don su ga fas na mai wucewa suka tashi wai za su tare ni in nuna musu tawa, sai na fidda ita a hannu, na riƙe daura da goshina na tasa musu. Guda ce tsaya mana mu karanta. Na ce na ki tsayawa. Ya yi kamar zai bi ni da gudu, ya ga alamar baya iya iske ni, ya dai ƙyale ni. Ka ganni, ka ganni, ka ganni, can sai na hangi jirgin mu tam, ba a ko kwance masa sarƙa ba. Sai na ajiyar zuciya, na ja birki, na faɗi gindin wani ɗaki, na yi ta haki, na yi ta haki, na yi ta haki kamar raina zai fita, sai zuba ke tarara, sai ka ce na yi wanka. Da hankali na ya dawo sai na tashi, na kama takama na nufi jirgi, na duba agogo na ƙarfe 1:20, abin ban haushi kuma da lokacin ya yi wato ƙarfe 3 yadda kyaftin ya rubuta, sai aka ƙi tashi har la'asar sakaliya. Sa'an nan muka ji direba ya ɓulle jirgi ya tafi da shi tafkin mai, ya cika cikinsa tab, sai kuma ya dawo, muka sake kwana a wurin. Sai da gari ya waye muka tashi, muka ce Nijeriya salamu alaikum. Washe gari ran Juma'a sai ga muna ƙyanƙyasa ƙofar Nijeriya ta buɗe mana muka shigo. Na kwana Asabar, na kwana Lahadi, ran Litinin na kama babban fasinja, direba ya hura wuta, kashe kuɗi fashe haushi, kashe kuɗi fashe haushi, muna tafe. ‘Yan uwa da abokai waɗanda na bugo wayoyi suke ta yana tasha tasha suna maraba Imam, maraba Imam. Ina zuwa Mina sai wani malami ya ɗauki telefon ya buga waya ga Sarkin Zazzau, ya ce Imam ya iso Mina, gashi nan tafe. Sarkin Zazzau ya buga zuwa ofishin gaskiya ce an aiko daga Mina yau Imam zai iso. Baturenmu ya buga waya Kaduna ya ce yaya haka, da Imam ya ce baya zuwa sai gobe, gashi ko gidansa ban sa an share ba, kuma gwamnan Kaduna ya kira shi dina. Da na iso tashar Kaduna na iske an aiko a tsare ni in kwana. Ya ce ai dama ni ban ce zan wuce ba. Aka ce ka ce mana ka buga waya. Na ce a'a ni ban buga waya ba. Aka ja na ja, sai daga baya na samu labarin yadda aka yi. Washe gari Laraba na sake shigo jirgi na nufo Zaria. Na iske tasha ta cika maƙil da jama'a, waɗansu bisa basukur, waɗansu ƙasa, an zo taryena. Ga mota kuma Sarkin Zazzau ya aiko ta kwashe ni sai ƙofar gida. Na yi hamdala, na yi salsala, na taka ƙofa, na shiga. Daga soro na bakwai, na da soro na ɗaya, da mat. Alhamdulillahi ala kulli halin. Ya Allah, yadda ka nufe ni da zuwa Ingila bana, ka nufe ni da zuwa Makka da Madina haka nan dan daraja annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amin, summa amin, summa amin.
Madalla, nan muka kawo ƙarshen shirin daga littattafan tarihi na yau. Domin jin ci gaban littafin da muka karanta muku, ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook a ranakun Litinin da Laraba da Juma'a na kowane mako.